Duk wani ɗan ƙalaƙato a tambaye shi ya fassara mana fa'tazilun nisa'a fil mahid, ya fassara wala taqrabuhunna hatta yatahurna. Sai dai baka nashi ita tashi fassara shi, amma ba daga Alqur'ani ba. Shi kuma ya ce Qur'ani zalla. Tunda ka ce zalla, to ka ɗauko ayar da ta fassara fa'tazilu, wani irin i'tizali ne. Fala taqrabuhunna, menene adamul qurban, me yake nufi da rashin kusanta? To kaga a nan sai dai ya shiga dirkaniya, ya shiga kame kame, in baka yi sa'a ba ma ya shiga zage zage, saboda babu inda zai samu wata ayar da ta fassara wannan. Saboda haka in za a tafi akan doran ayar, akan yadda suka ce Alqur'ani zalla, to duk wanda matarsa take al'ada, to kada ya kuskura ya zauna da ita inda take. Maza maza ya san yadda zai ya nisance ta, ya ƙaurace mata, ya nisanta ta daga mutane. Haka shine aiki da Alqur'ani zalla, wanda na tabbata ba wani mahaukacin ɗan Qur'ani zalla da zai iya wannan. Yana tare da matarsa, suna ɗaki ɗaya, suna gaggado ɗaya ma, amma kuma gashi ana cewa fa'tazilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna.
Yan Kala Kato suna cewa in sun isa wai su fassara fa'ata zil nisa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yadhurna. Na so a ce ni yayi ma tambaya ya sha amsa, amma yan Kala Kato na je na tambaya na cewa yan Kala Kato in sun isa su zo su fassara fa'ata zil nisa. Kaga wannan ke nuna maka bai san abin da ake nufi da Qur'ani ba. Wai ai an ce ita mai haila, ai an ce wala taqrabuhunna, kar ku kusance su. Kenan wai yanzu in za a bi wannan zahirin Qur'ani, tunda aka ce wala taqrabuhunna, sai dai ka tai nesa, ba dama ka zo kusa da ita, ba dama ku zanna ɗaki ɗaya, saboda an ce wala taqrabuhunna, kar ku kusance su. To da aka ce wala taqrabu malal yatimi, dukiyar maraya da ta zai ko shi ma ba wala taqrabu ba ne?
Shi ma shi ne.
Wala taqrabu malal yatimi, a ya kamata ko a riƙa kai ta daji kenan, kar ta zo kusa da mutane.
Ƙwarai kuwa.
Tsabar jahilci da rashin sanin Qur'ani. Ka maido tambaya, ka yo man ita mana ka ji amsa.
Gaskiya ne.
Ka tambayan Kalakato. Ni haya masa ni ya kamata kai ma wannan tambaya.
Ƙwarai kuwa.
Professor Zato. Saboda duniya ba kaskanci irin wannan abubuwan da aka ɗauko, shine wai aje mutum ya cika kanshi da ilimi na banza, wai ana kiran ka professor kuma ko a shana baka iya yi. Ya kamata mu daina wannan tsarin kwata-kwata. Qur'ani shi kaɗai ne littafin addini, ka san shi da ka kware a ilimin Alqur'ani, sauran filin da ya rage ma na kwalwa ka je kai ilimi mai amfani wanda zaka samu sana'a, ka yi ilimi, likitanci ne, injiniyarin ne, a'a wani abu ne wanda na sana'a wanda zaka taimaki al'umma.
Gaskiya ne.
Amma kawai bayan ga Qur'ani littafi ɗaya, Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, ban sanya muku kunci cikin addini ba, littafi ɗaya ne.
Ƙwarai kuwa.
Idan ka san shi shikenan, sai ka san ka'idoji na Larabci. Sauran filin da ya rage ma ka yi ilimi da al'umma za su amfana da rayuwarka, amma ba ka haddace tatsuniya ba.
Hayaƙi ne.
Kuma ga littafin Allah na addini ma baka san shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Ha? Ai na so a ce ne ma tambayar na alaramma.
Allah sa ya mai dota.
Eh, Allah sa mai dota. An cika ƙwaƙwalwa ne kawai da hayaniya.
Ƙwarai kuwa.
Eh.
Wato mutumin nan akwai baki fa. Na rantse da Allah, da a ce surutu da iya tsara zance ita ce hujja, za mu ce wannan mutumin ya fi mu hujja. Gaskiya. Shi yasa jahilai ta wasu fuskan bana ganin laifin su. Tabbas dole su rudu da masussuka saboda yana da sihirul bayan. Annabi kuma yana cewa inna fil bayani la sihirun. Kai yanzu in banda Allah ya taimake mu mun yi karatu, ai da ya dilmiyar da mu. Ai walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarina. Amma da yake karatu na haska mana, shi yasa mun gode wa Allah da iyayenmu da suka dora mu akan tafarkin karatu, muke iya fahimtar fari da kuma baki. Sauran mutane kuma da Allah bai taimake su ba, Allah ya jarabce su da zama da jahilci, Allah ya kubuto da su ya ganar da su. Ka ji wai yana cewa ya so shi aka wa tambaya, to tunda ba kai aka wa tambaya, me yasa kai tsokaci akai har ma ka kawo aya kake ilzami ita? Ka yarda cewa dan kai dan Kala Kato ne, ka yarda kai cewa dan tatsine ne, ai da sai kai tsidda bakinka. To sai amma da yake ka tsargu dole ka yi magana. Professor Dr. Sani Rijiyar Lemo, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma da a wadda kake cewa wai mutum sai ya je ya cika kansa da wani ilimi na farfeso, wai ko a shana bai iya yi. A ina ga a ƙasan nan, kai ba ma a ƙasan nan ba, a duniya duk inda kake jin wayayyu wanda suka haɗa addini da boko, suke yin abubuwa na zamani kuma suke kawo abin da zai amfani mutane, wala ba kamar Ahlus sunna. Su yan dariƙa ba an basu da bugun ƙirji da zagayen maulidi ba. A ƙasar nan ka kalli misali ma kawai guda ɗaya, bari mu ɗauki Profeso Isa Ali Pantami. Profeso ne wanda yake da ɓangaren ƙwarewa a kwamfuta, kuma mahaddacin Kur'an ne, mahaddacin hadisai ne.
Na baka misali kawai da malam professor, ba sa ire-iren su a ƙasar nan. To yanzu kai nuna mun kan Kala Kato ɗaya da yake da wannan da za ka kwatanta shi kamar Fantami. Misali, ni Fantami kawai na ɗauko, akwai su da yawa, amma na baka example da Fantami ne kawai. Kowa dai bai isa ya ce wa Fantami jahili ba ne a harkar duniya. Yayi ilimin addini, ya haddace Qur'ani, hadda ma ba ma ta wasa ba, hadda da ta fita ka kai haddan naka ma da iya hadda ce ta karo karo. Amma shi malam Professor Isa Ali Pantami hadda ce wanda yi ta ta keke da keke, a faɗa maka aya, a faɗa maka namban aya. Kuma a haka kuma wato mutum ne wanda yake professor ne a ɓangaren abin da ya shafi kimiyya, fasaha da kimiyya na zamani. To amma kai ka nuna min mutum ɗaya cikin 'yan tatsi ne, ko kuma mutum ɗaya cikin 'yan ɗariƙa da za ka kwatanta shi da Professor Isa Ali Pantami a ɓangaren ilimin boko, a kawo shi, a kawo shi. To kaga ashe kenan mu ilimin mu yana mana amfani. Ashe ba hadisai kaɗai muka haddace ba. Ashe kaga in an ce professor, to ba professor ba ne kawai na wasa, magana ake ta karatu. Kuma ana zuwa aje a yi farfesanci a harkar Qur'ani. In ka rena ilimin to sai ka ce don ko ba komai Dr. Sani mahaddacin Qur'ani ne. To in ka rena Qur'anin sai ka ce to kaga ba ta da wata ba fa'ida. Bayan ya haddace Qur'anin sannan kuma ya zo ya haddace hadisai da jawabai. To kai kuma ka cika kwakwalwanka da tilin hayaniya da surutai da zage-zage da cin mutunci. Shi yasa na yi alkawarin cewa duk inda na ga shi wannan ɗan tatsinen ya yi zage-zage ya yi cin mutunci, ba zan mashi martani ba ko ya kafa hoton wani malami, wannan ba shi ya shafi mu. Amma duk inda ya magana ta ilimi, wallahi sai mun baro shi. Dan mun san cewa ka fi mu surutu da zage-zage, amma baka fi mu karatu ba. Wannan shine. Kuma zan fito da jahilcin ka yanzu yanzu nan, kuma ku masu bi ku saurara ku ga jahilcin sa da yake da'awar cewa ma Dr. Sani Rijiyar bai san karatu ba. To ba zan mu biya maka karatun yadda ya kamata akan wannan ayar da kai kake ka kawo ka kafa hujja da ita, ta bayyana jahilcin ka da rashin sanin Qur'anin ka. Yasa aje ai karatu, aje ai karatu. Eh, bari mu koma kan ayan da Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahid. Allah ya ce kul huwa adhan fa'tadhilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna. Allah ya ce hatta yatahurn. Allah ya ce ya ku wato suna tambayan ka game da masu haila. Allah ya ce ku nisanci mata a sadda suke yin haila. Sai Allah ya ce wala taqrabuhunna. Ba nan ba ne ita ce matsalar? Na farko kafin ya kawo wala taqrabuhunna, kar ka manta fa ya kawo fa'tazilu. Tunda ka ce idan an ce wala taqrabu ka kusance su, baya nufin kusanta na haƙiƙanin kusanta. Sai ka kawo ayar wala taqrabu wal yatimi dan ta fassara maka wannan. To kwata kwata ba su da alaka, dan ita wannan biyu ta kawo. Wancan kuma yana nuna maka wala taqrabu din ba irin wannan ba ne. Shi yasa wannan da ya tashi dan jahilai da masu sai ire-iren ku, Allah ya san za a samu irin ku a zamani, yasa ya kawo guda biyu. Sai ya ce na farko sai ya ce fa'atazilu. Kalman fa'atazilu shine nisanta na jiki da jiki. Kuma idan kana so ka gane wannan, koma cikin Suratul Kahfi. Ina ji ka manta da ita ne ko kuma a'a tsabagen wato san rai da kuma buɗewar basira yasa ba ga ayar ba. Da Allah ya ce cewa wa izi tazaltumuhum wa ma ya'buduna min dunillahi fa'awu ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrihi, sai ce mirfaqa. To idan wa yuhayyi lakum min amrikum, sai ce mirfaqa. Idan muka duba wato idan muka duba wannan aya ta cikin Suratul Kahfi, kaga yana bayyana mana cewa wato wa idhi tazaltumuhum. Me ma'anar wa idhi tazaltumuhum? Kaga da ka ɗauki wa idhi tazaltumuhum da kuma fa'tazilu, kaga kalma ɗaya ne. Wa idhi tazaltumuhum, kaga wannan ya zo da madi ne, labari yake bayarwa. Nan kuma fa'tazilu, kaga a nan umarni yake bayarwa. Kaga bambancin nahawun kenan ko? So na ga kamar nahawun ka bai gama yin kwari ba. Kaga wa izi tazaltumuhum labari ne da ya riga wuce. Ku tuna a lokacin da wato kuka wato ainihin nisance su. Suwa suka nisanta? Mutanen nan dai da wato suke bautan gumaka, suke bautan, suke shirka wa Allah. Wa'innan Ashabul Kahfi sai suka kaurace musu, suka tafi ina? Kogo. Fa'awu ilal kahfi, ku fake, ku tafi zuwa kogo ku fake, Ubangiji subhanahu wata'ala zai zo muku da rahamarsa. To idan muka duba wannan da kyau, za mu fahimci nan fa'tazilu yana nufin ku nisanci matan. To sai muka ga cewa in matanka tana haila baka nisanta ta, ashe baka aiki da Qur'ani. Ina fata jama'a sun fahimci karatun da kyau. Kenan da ya ƙi nisantan matarsa a sadda take haila, inda Allah ya ce fa'atazilu, sai da ya fara kawo fa'atazilu kafin ya kawo la taqrabu, dan ya nuna maka cewa kar ma ka taba ta ne. Amma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo yake nuna cewa ba haka ake nufi, ana nufin Wato annabi ya ce ku aikata komai da matanku amma banda saduwa. Shine ma'anan fa'atazilu ɗin. To kai kuma ka ce da Qur'ani kadai zaka yi aiki, to sai mu baka da fa'atazilu da wala taqrabu. Idan har kana ganin wala taqrabu, to nan baka isa kuma ka kawo wata aya da ta rushe fa'atazilu ba. Dan fa'atazilu yana nufin ka nisanta, kamar yadda mutanen Ashabul Kahfi suka nisanci garin su suka shiga kogo. Kaga yana nufin wa izi itazaltumuhum kenan. Nan kuma fa'atazilu nisaa. To na ma gyara a cikin wannan, yana da kyau kan ka je ka ƙara nazari game da haddan Qur'anin ka da kuma sanin Qur'anin ka har yanzu da sauranka, malam dan Tatsina masussuka. Eh, har yanzu da sauranka. Wannan ita ce gyaran da zan maka domin ka gane cewa ka faɗa tarkon kuma ka shiga hannu, kuma mun nuna maka mun fika sanin abin da yake taimakon Allah ne akan mu. Yasa ita gaskiya tana nan a matsayinta na gaskiya. Sannan magana ta gaba, haɗakar da aka je aka yi tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan Tijjaniya, ni wannan fa daɗi yake mun, farin ciki yake samun. Na daɗe in ban shiga farin ciki irin wannan ba, saboda me? Mutanen da muka daɗe muna musu kallon cewa masu hankali ne, ma iya musu uzuri saboda akwai abin da ya haɗa mu da su a addini. To yanzu ta tabbata cewa ba wani abin da ya haɗa mu da su illa wanda ya fito ya yi tawaye ko kuma ya nuna baya tare da wannan haɗaka. Amma duk mutumin da ya nuna yana tare da wannan haɗaka, saboda haka matsayin su da ɗaya da 'yan ƙalaƙato, irin kaulasan ɗin da muke sawa 'yan ƙalaƙata a matsayin ba su yadda da annabi ba, su ma wa'annan haka za mu ɗauka mu tsora musu a matsayin ba su yadda da annabi ba. Domin hukunci wa'annan sun nuna kafircin su a wato ainihin ƙauliya kenan, su kuma wa'annan sun nuna kafircin su fi'iliya ta fuskan jibintan wa'inda ba su yi imani da sakonnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan Ubangiji ta'ala ya tabbatar mana da wannan bisharan kan cewa idan kaga makiya sun haɗe waje ɗaya, to ma'ana yana nufin Allah yana so ya tattare su ne ya hukunta su, kamar yadda Allah ce liyamizallahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd fayarkumahu jami'an fayaj'aluhu fi jahannam ulaika humul khasirun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Allah zai tantance tsakanin fari da baki, mai kyau da mara kyau, sai ya haɗe mara kyau ɗin akan mara kyau, marasa kyau, ya tattare su waje ɗaya sai kai su jahannama. Wannan aya ita ta fito da ƙararan haɗakan nan da wannan majar, domin dukkanin su babu wanda zai yarda da juna, amma dai bata ya haɗa su don su yaƙi Ahlus sunna. Ƴan dariƙa kuma ko da kuke haɗuwa don ku yaƙi Ahlus sunna da ƴan tatsine, kar ku manta fa kafin ku yi wannan haɗakan da ƴan tatsine kun yi da ƴan shi'a, bata haifar da dami ido ba, sai ma ɗiban jama'an ku da aka yi aka zuba a shi'a. Kun yi da ƴan kadiriya, shi ma bai haifar da ɗa mai ido ba. Duk wannan majar da kuka yi a baya bai taimake ku ba, to wannan ɗin ma ba za ta taimake ku ba, dan majar da kuka yi a baya sun fi wa'innan ma ƙarfi. Wa'innan ma innahum la shirzimatun qalilun, wasu mutane ne wanda ba su da ma yawa, to ba abin da kuma za su yi wa sunna. To alaka a taƙaice ta kai matakin ni wannan yana ƙara bayyana min irin ƙiyayyen da wa'innan mutanen suke da shi akan sunna. Wallahi ban taɓa sanin ƙiyayyen ahlus sunna ya zurfi ya kai irin wannan matakin a zuciyar ɗan ɗariƙa ba, wallahi sai yanzu. Wallahi ta kai ƙiyayyen da wa'innan mutanen suke mana, wallahi ko salati kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haushi suke ji, dan me salati zai fito daga bakinka? Ai kai maƙiyin annabi ne, bai kamata kai salati ba. Ta kai matakin da in kana faɗin darajar manzon Allah da falalansa, na rantsi da Allah ɗan ɗariƙa haushi yake ji. Dan me zaka faɗi falalan annabi? Ai shi an gaya masa kai maƙiyin annabi ne, dan me kuma zai ji falalan annabi a bakinka? To wannan abin bai masa daɗi. Madadin misali a ya ji cewa ya ji daɗi, ai wani ma ashe ana cewa kaza, ya fara ganewa ma kenan yana faɗin darajar annabi, misali in haka ne. A haushi yake ji, yana jin baƙin ciki, dan me za a faɗi darajar annabi zai fito daga bakin ahlus sunna? Haushi suke ji ko salati kawai annabi. Sai dai su ne ɗin da ake cewa masoya annabin da ba su damu da annabin ba. Shi kuma ɗan tatsini haushi yake ji a yau an wayi gari a ga yau kana faɗin darajar Qur'ani da falalansa. Na rantsi da Allah ɗan tatsini ji yake kamar zai mutu, dan me zaka faɗa falalan Qur'ani? Ai shine ma abocin Qur'ani. Ya manta cewa mu ne ahlul Qur'an was sunna, mu ne ma abota Qur'ani da sunna. Autiru ya ahlul Qur'an fa inna Allah huwal witr. Haushi yake ji yau in kana faɗin darajar Qur'ani ko kana karanta ko tafsirin Qur'ani yau ake yi, sai kaga ɗan tatsini yayi zagi, yana jin haushi, dan me zaka karanta Qur'ani? Ai an riga an ce kai makiyin Qur'ani ne, dan me zaka yi? Saboda wannan abin yana ƙaryata wannan ƙarerayin da ake yadawa mabiyan nasu, ake hure musu tunani. To a taƙaice wannan saƙon zuwa gare ku ne, ku sani cewa da ƙarfin hujja babu wanda ya isa ya motsa daga inda yake. Amma zage-zage mun san kun fi mu, kun fi mu iya zagi, kun fi mu iya sharri, wannan kan ban muku, dan da za ta taimake ku da tun ta taimake ku akan sunna. Wannan shine sako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.